على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mu koyi karatun Alkur'ani. To, a lokacin da ya gabata, darussanmu da suka gabata, mun fara magana akan hukunce-hukunce ko kuma siffofi na haruffa waɗanda suke suna iya zuwa wa harafi wani lokaci, sannan kuma wani lokaci ba sa zo masa. To, mun yi magana akan tafhim da kuma at-tafhim da kuma at-tarqiq. Mun yi magana akan lafzul jalala, wato sunan Allah Maɗaukaki wanda ake cewa Allah. Idan an yi magana, idan harafi mai fataha ko mai kasra ya rigaye shi, za a kumbura. Sannan idan harafi wanda yake mai kasra ne ya rigaye shi, to za a siriranta shi. Wato idan harafi mai fataha ko damma ya rigaye shi, za a kumbura shi. Idan kuma harafi mai kasra ne ya rigaye shi, za a siriranta shi. Hakanan kuma mun yi magana akan cewa idan a harufan madda suka rigayi shi wannan lafazi mai albarka na da wawun da alif, ko kuma da alif da wawu, idan suka rigayi shi wannan lafazi mai albarka, to za a kumbura shi wannan lafazi mai albarka. Sannan idan a cikin harufan madda idan ya ce ta rigaye shi, to za a siriranta shi. Hakanan mun yi magana akan cewa idan aka fara karatu da lafazil jalala, ka ce Allahu daga farko, kamar Allahu waliyyul ladina amanu, ko kuma Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, idan ka fara da shi, to zai zamanto ka kumbura shi ne. To, a ciki aka ce idan wannan lafzul jalala idan ya zamanto cewa akwai iltiqa'us sakinain ya rigaye shi, to idan aka zo wannan sakinain ɗin, haruffa guda biyu masu ɗauri, idan aka zo za a warware ɗaurin nasu, a yi wa ɗaya wasali, sannan a karanta lafzul jalala a bayan shi. To, da yake idan an yi naƙalin wannan garin, saboda warware wannan matsala ta iltiqa'us sakinain, to akan sa wa harafin a kasra ne a ita ruwaya ta Hafsu kenan. Saboda haka a nan gurin wannan lafzul jalala, ko da cewa idan an tashi da karatun shi za a fara ta kan shi ne, kamar a aya ta Allahu Samad, ko da za a karanta shi da kumburi ne ko kuma tafhim, to amma idan aka zo za a haɗe, za a yi wannan naƙalu, to saboda samuwar wannan kasra da aka yi saboda warware wannan haɗuwa haruffa guda biyu masu ɗauri, to za a siriranta wannan lafazi mai ko kuma lamun ta cikin shi wannan suna mai albarka. To, yanzu wannan shine abin da ya shafi shi lafzul jalala ko kuma lamun ta cikin sunan Allah Maɗaukaki. To, abin da ya darasinmu na gaba shine ahkamu tafhim wa tarqiqir ra, ahkamu tafhimi wa tarqiqir ra, hukunce-hukunce na kumburawa da kuma sirirantawa na ra. A baya akwai harfa da suka gabace mu wanda muke ce musu harfa na isti'ila, wanda a ciki za mu ji ba mu ji waɗannan harfa na lamun da ra'un ba, saboda a wancan muna magana ne akan asifat waɗanda suke azzatiya ne, siffofi waɗanda suke na harafi ne, ba sa rabuwa da shi.
Amma da yake a nan muna magana ne akan asifatul aradiyya, wato siffofi waɗanda suke zuwa harfa wani lokaci, to shi yasa a wancan kasan na huruful isti'ila ba a saka lam da kuma ra ba, ba a saka su ba. Shi yasa aka ware musu guri a cikin wannan fasali na hukunce-hukunce waɗanda wani lokacin sukan zuwa harfa. To wannan kenan. Saboda haka ita harafi na biyu a cikin waɗannan harfa shine arra. Ana kumbura ta wani lokacin, sannan kuma ana siriranta ta, kamar yadda muka yi ishara a cikin darasin da ya gabata. A farkon shi mun ɗan kawo misali. To a nan muna da halat na tafhimin ra. A cikin wani hali ne, a wani yanayi ne ake wa ita ra tafhim? Tufakhamun ra al-maftuha wal madmuma. Ra wacce take da fataha ko take da damma, to ana mata kumburi. Misali, rabbana, rabbana, wannan ra tana da fataha, an kumbura ta. Faraja'a, qarara, ru'ba, furuta, alqurun. Da rabbana da faraja'a da qarara suna da fataha ne, amma da ru'ba da furuta da kuma alqurun, alqurun, to a nan waɗannan kalmomi suna da ra, suna ɗauke da ra wacce ita wannan ra ɗin tana ɗauke da damma. Saboda haka a nan hukuncinta shine a kumburata. Rabbana, faraja'a, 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 qarara, ru'ba, furuta, alqurun. Abu na gaba shine ana tafhimun ra as-sakina al-maftuha aw al-madmuma ma qablaha. Al-maftuh aw al-madmum ma qablaha shine ra wacce take da ɗauri gare ta, amma kuma abin da yake kafin ita, abin da ya mata ɗauri ɗin zai zamanto ko mai fataha ne ko kuma mai dhamma. A can ita a kan kanta ne a misalin da ya gabata yanzu, a halin da ya gabata, ita akan kanta ne take da fataha ko kuma take da dhamma. Amma a wannan halin da muke yanzu shine idan dhamma ko kuma fataha ta ɗaure ta. Misali, kalmar ta Maryam salam a cikin Alkur'ani mai girma, Maryama. Saboda haka a nan kaga ra ɗin nan tana da ɗauri ne. To menene ya ɗaure ta? Harfin da ya ɗaure ta shine fataha ce kan shi. Ma'ana za mu iya cewa fataha ce ta ɗauri ra ana. Saboda haka a nan za a kumbura wannan ra ta cikin wannan kalima. Kuma duk inda ra take, ba sai a wannan kalma ba, in dai harafi mai fataha ya ɗaure ta, to abin da za a karanta ta shine za a karanta ta da kumburi. Maryam, Maryam. Sannan kuma idan harafi wanda yake ko kuma wasali wanda yake damma ne ya ɗaure ta, to a nan shi ma za a kumbura ta a nan. Ta a cikin wannan kalma da muke gani ta turja'un, tana da damma ne, saboda haka za mu kumbura ta. Turja'un, turja'un. Wannan kenan. Wannan hali na biyu kenan. Hali na uku wanda ake kumbura ra shine tufakhamu ra as-sakina lil waqf al-masbuqa bi harfin sakinin ghairi liya qablahu fathun aw dammun nahwu wal fajr wal asr fil ghar lafi khusr usr shakur. Anan ita wannan ra za a tsaya a kan ta farko. Dabiɗa ta farko ko kuma ƙa'ida ta farko shine za a tsaya a kanta ko ƙarshen aya ko kan waƙafi. Sannan tana wani harafin ya rigaye ta wanda yake kuma ba harafin baya banda ya, banda harafi banda ya. Wal fajr, A nan jim ta riga a cikin kalmar wal fajr, jim ta riga ra zuwa. Sannan kuma shi wannan jim ɗin shi ma kafin shi, shi yana da ɗauri, amma ban da ya, kama yadda na faɗa. Yana da ɗauri, sannan ɗaurin nan da yake da shi, yana ɗaurin da yake da shi kafin shi kuma akwai harafi wanda yake da fataha ko damma. A nan kenan a cikin kalma ta walfajir za mu ga fa kenan. A nan fa tana da fataha, jim tana da ɗauri, sannan kuma ra ta biyo baya. A nan gurin wannan ra ɗin, saboda za a zauna, za a tsaya a kanta, to za a kumbura ta ne. Wal fajr, ba za a ce wal fajr ba, duk da cewa tana da kasra ne a kan kanta. To amma da yake ba wucewa za a yi ba, waƙafi za a yi a kanta, to a nan gurin za a yi mata tafhim ne, za a kumbura ta. Sannan muna da wal asr, wal asr shi ma kamar yadda ya gabata. Sannan fil ghar, a nan kalmar alghar muna da alif na madda, muna da alif na madda, tun da dama ya ce banda ya kadai, ita ce kawai. Amma kaga kenan hatta alif na madda ko wawun na madda duk zai ɗauki wannan hukunci. Saboda haka shi ma za a wannan, duk da an tsaya a kanta ne filghar, amma tana da kasra, amma tsayawa za a kai, tana da harafi mai ɗauri kafin ita, wato alif kenan na madda. Sannan kafin wannan alif na madda muna da ghainun wacce take ɗauke da fataha. Saboda haka anan filghar, ba za in za a tsaya a kai ba za a ce filghar ba. Sannan lafi khusr, lafi khusr, a nan khusr muna da ra, sannan muna da sinun, wato sinun tana da ɗauri kenan, ta zo kafin ra. To amma kafin sinun ɗin muna da harafi wanda yake da damma. Saboda haka a nan za mu ce khusr, khusr, innal insana lafi khusr. Sannan muna da usr, inna ma'al usri yusra. Inda za mu tsaya akan wannan kalma ta usr, to ba za mu siriranta ita wannan ra ba a nan, sai dai mu kumbura ta. Hakanan shakur, shakur, wa ra ta zo, sannan waw ɗaurarre ya zo, sannan kafin shi muna da kaf mai damma. To idan wannan harfi, idan wannan ka'idoji guda uku suka haɗu, na farko ka'ida shine ya kasance kafin harafin ɗaurarren, ko kuma farko muna da harafin ra, kafin shi akwai harafi mai ɗauri banda ya. Sannan muna da kafin shi, shi ma muna da harafi mai fataha ko mai damma. Wannan abubuwa kenan guda uku. Sannan ka'ida ta ƙarshe, wacce ita ce za ta haƙƙaƙa mana wannan kumburawa, shine ya kasance wannan kalma za a yi waƙafi ne a kanta, a tsaya a kan ra. To a nan za a kumbura kenan. Wannan shine a taƙaice a cikin wannan hala. Sai kuma hala ta gaba, ma'ana hali na gaba, shine tufakhamu ra as-sakina allati yatluha harfu isti'la'in maftuhin hatta law subiqat bi kasrin asli. Ana kumbura ra wacce take da ɗauri, amma kuma harafi na isti'ila'i yana binta a baya. Yanzu ita ce ta fara zuwa, ga ra muna da ita ɗaurarriya, sannan kuma bayanta harafi wanda yake na isti'ila ne, kamar yadda muka faɗa, khussa, dhaghtin, qif. Waɗannan harfa a cikinsu ɗaya ya zo bayan ra, wanda amma yana da fataha ne shi ma. To ko da cewa wannan ra ɗin abin da ya ɗaure ta kasra ce, to za a siriranta ta, saboda a baya mun ce ra idan ta zo da kasra za a siriranta ta. To kuma idan harafi mai kasra ya ɗaure ta za a siriranta shi. To amma idan harafi mai kasra ya ɗauri ra, amma kuma sai harafin isti'ila wanda ake kumburawa cikin harfanan da ake kumburawa ya zo yana da fataha, shi kuma ba kasra ba, to za a ɗaure, za a, afuwan, za a kumbura ita wannan ra.
Kenan misali in muka kawo kalmar ƙirtas, hakanan mirsad da kuma firqatin. Ƙirtas za mu ga cewa ƙafun ce ta ɗaure ra. A ƙa'ida asali shine za a yi mata kasra ne, za a yi mata tarqiq ne, za a siriranta ta. Za a ce misali ƙa'ida a ce ƙirtas. To amma saboda zuwan ta, ɗaya daga cikin harfan isti'ila, kuma yana da fataha, to a nan gurin ba za a siriranta wannan harfi na ra ba, sai dai a kumbura shi, ƙirtas. Hakanan kalmar mirsad, hakanan kalmar firqa. Wannan kenan. Sannan hali na gaba wanda ake kumbura ra shine tufakhamur ra as-sakinatu al-masbuqatu bi hamzati waslin. Ra wacce take da ɗauri kuma hamza ta wasilla ta, kamar mun riga mun yi bayani akan hamzatul wasl, hamzatul wasli ta rigaye ta. Kamar yanzu idan muka ɗauki irji'un a cikin suratul mu'minun, rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Rabbirji'un, anan hamzatul wasl da ta zo kafin ra, dalilin wannan zai sanya za a siriranta wannan, za a kumbura ta. Maimakon cewa rabbi, baɗin wannan tana da kasra ne, amma saboda zuwan wannan hamzatul wasl da ta shiga tsakaninsu, a nan ba za a ce rabbirji'un ba, sai dai a ce rabbirji'un. Sannan amir tabu, amir tabu, mim tana da kasra ta ɗauri ra. Ƙa'ida shine a yi mata, ƙa'ida asali kenan shine a yi mata a siriranta ta, amma saboda shiga hamzatul wasl ta shiga tsakaninsu, ba za a siriranta ta ba, sai dai a kumbura ta. Amir tabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim. Amir tabu. Alladhi irtada, alladhi irtada, nan ya me ya ta madda ta ɗauri ra, amma saboda hamzatul wasli ta shiga tsakaninsu, shi ma sai dai a ce alladhi irtada, alladhi irtada. In irtabtum, ba za a ce in irtabtum ba, sai dai a ce in irtabtum. Nun tana da kasra, amma kuma saboda hamzatul wasli ta shiga tsakaninsu, sai dai a kumbura ta. Inirtabtum, inirtabtum. Wannan kenan. Wannan su ne hali guda biyar waɗanda ake yi wa ra tafhim. Sai abu da gaba shine yanda ake siriranta ra, halatu tarqiq, yanda ake siriranta ta shine turaqqaqur ra al-maksura nahwu rizqa, wacce take da kasra, ri, rizqa. Sannan bariqa, fa idza bariqa al-basar, sai a ce bariqa, a siriranta ra ana. Sannan fariqa, fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa, fariqa, za a siriranta ta. Wannan hali na farko kenan. Hali na biyu, turaqqaqu ra as-sakina allati subiqat bi kasrin asli wa lam ya'ti ba'daha harfu isti'la'in nahwu fir'aun, miryatin, uhsirtum. An rigaye ta, harafi wanda yake da kasra ya rigaye ra, saboda haka a nan gurin rigayar da ya tara za a siriranta ita wannan raɗin. Misali fir'aun, ba za a ce fir'aun ba, fir'aun. Miryatin, ala innahum fi miryatin. Sannan uhsirtum, uhsirtum, wannan kenan. Amma da ƙa'ida cewa kada harafi wanda yake na isti'ila'i mai fataha ya zo a bayanta. Wannan kenan. Sai wannan hali na biyu kenan. Hali na uku shine turaqqaqu ra'u sakinatu lil waqfi al masbuqati bi harfin sakinin maksuri ma qablaha, maksurin ma qablaha. Ana siriranta ita ra as-sakina saboda waƙafi idan an tsaya a kanta.
Amma kuma ya kasance harafi wanda yake maksur ya riga sakin ya rigaye ta, amma shi ma kafin shi wannan harafin sakin akwai harafi wanda yake mai kasra. Wato a jere za mu ce muna da harafi mai kasra, sai kuma mai ɗauri, sai kuma ra wacce za a tsaya a kanta. To a nan shi kuma za a siriranta shi. Misali sihrun, kalmar sihrun a ƙa'ida idan za a ce za a wuce, misali in hadha illa sihrun yu'thar misali, to sihrun yu a nan ru ɗin nan sihru za a ce, amma saboda za a tsaya a kanta, kafin ita akwai ha mai ɗauri, ita ma kafin ita akwai harafi wanda yake sinun ne mai kasara. Saboda haka abu ƙa'ida ce guda uku: sihir, sin kasara, harafi mai kasara, sannan ha mai ɗauri, harafi mai ɗauri, sannan kuma ra wacce za a tsaya a kanta, da sharaɗin cewa za a tsaya. To a nan za a ce sihir, ba za a ce sihir ba. Sannan zikirun, shi ma zikir za a siriranta ta, zikir. Sannan khabir, wallahu bima ta'maluna khabir. Nan muna da ba mai kasra, muna da harafi mai ɗauri wato ya kenan, bi da aka ce bir. Sannan kuma muna da ra wacce take da damma, amma saboda za a tsaya a kanta a nan ba za a kumbura ta ba, sai dai a siriranta ta. Wallahu bima ta'maluna khabir. Hakanan wallahu bima ta'maluna basir, basir. To wannan su ne ka'idoji da kuma dabita wanda ake siriranta ra a cikin wannan halaye da muka faɗa. Sannan hali na gaba wanda ake siriranta ita wannan kalma ta ko kuma wannan harafi na ra shine turaqqaqu ra usakinatu lil waqfi al masbuqatu biya'in sakina liniya maftuh ma qablaha. Idan ba a manta ba, a cikin abin da ya gabata mun yi bayani akan haruffa guda biyu na lin. Muna da waw, muna da ya. Idan fataha ta rigaye su, misali khairun, khairun. Sannan to idan wannan harafi na lin ya zo, wato ya riga ra, kuma za a tsaya akan ita wannan ra, za a yi waƙafi a kai. Sannan shi wannan harafi na lin ko wawun ko ya ya zamanto maftuh ne, tunda dama ka'ida shine su harufan lin ana ce musu hurufun lin ne lokacin da fataha ta rigaye su. Saboda haka idan za mu tsaya akan wannan, to za mu tarqiq ne. Ghairu misali, ghairu sai a ce ghair, ghair. Sannan tsairin sai a ce tsair, shi ma za a siriranta shi. Sannan khairu, khair, as-sayr, وقدرنا فيها السير سيروا فيها وقدرنا فيها السير. Nan as-sayra fataha gare ta ra, amma saboda za a tsaya a kanta kuma harfin lin ya rigaye shi, ya rigaye ta, kuma shi ma harfin lin din harafi mai fataha ya rigaye shi, saboda haka za a tsaya a kanta, za a ce wa qaddarna fiha as-sayr siru fiha layaliya wa ayyaman aminin. Wannan kenan. Sannan hali na ƙarshe wanda ake yi wa ra tarqiq, wato ake siriranta ta, shine turaqqaqu ra al-maftuhatu fi kalimati majriha min surati Hud, a cikin aya ta 41, suratul Hud, inda Allah, faɗin Allah Maɗaukakin sarki yake cewa bismillahi majriha wa mursaha, wa dhalika bi sababil imala, wa hadhihi al-imala hiya mailu sauti al-fathati wal alifi ila kasratin wa ya. Saboda imala a nan kalma, wannan kalma ta majriha a cikin suratu Hud aya ta 41, wasu ruwayoyin suna cewa mujraha, ba sa yin imala. To amma a cikin ruwaya ta Hafsu ana yin imala, Ana cewa majriha. Saboda haka wannan imala ɗin da za a yi ta, imala shine a sanya harafi tsakanin kasra da ya, tsakanin kasra da ya, majriha. To wannan imala ɗin da za a yi a nan gurin ba za a ce majraha ba a cikin Hafsu kenan. Amma ka ruwayoyin da suke cewa mujraha, saboda haka a nan zai iya zamantowa za ta iya ɗaukar wancan hukunci, amma a nan saboda imala za ta ɗauki hukunci ne na tarqiq. Wa qala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. A nan a lokaci yayi mana halinsa, kuma muka zo ƙarshen shi wannan darasi na at-tafhim da kuma at-tarqiq. Insha Allah a lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon darasi ɗin. A nan muke cewa Allah ya amfanar da mu abin da muke karantawa da kuma abin da muke ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله.